Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya soke taguyoyi da hannunsa mai alfarma suna tsaye. Shugaba sai da ya soke taguwa 63, daman taguyoyi 100 ne na shugaba. Shugaba ya to da su, sai da na Ali kuma ya to da ragowar daga Yaman. Maza Allah da kansa da hannunsa mai alfarma ya soke taguwa 63, ragowar kuma sai da na Ali ya soke wa shugaba a ranar sallah kenan. Yawwa, shine kaga a cikin ruwayar Abu Dawud ya ce sanda shugaba ya zo yana soke dabbobin nan, an sai da ake soke raƙuma ko wannan ɗan maƙullatan na ake cakawa ko haka suke yi. An ce su taguyoyin sai kowace ta dinga miƙo kanta tana so a fara kashe ta. Haka ya zo fa a hazina yuzulifna min anaqihinna bi ayyihinna yabda'u. Kowace ta dinga miƙo kanta. Ka duba dabba in za a yanka ta tana kuka tana tsamari, musamman raƙumi in ya ga za ku yanka shi ma guduwa zai, shi da kamar yake mai fahimta, amma da yake shugaban talikai ne ba irin kowa ba ne, miƙo kansa yake shi za a fara ma daɓa wukar. Alfahari ne da shi a cikin shugaba ya yi hadaya da shi, alfahari yake. Haka ya zo cikin wayar Abu Dawud, sai suka dinga miƙo kansu kowace tana so a fara soke ta. Don ka san a shi ba irin kowa ba ne. Sallallahu alaihi.